Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Da sauri MK ya matso ya rungume Sa'ada, domin ya tabbatar wannan kukan ba na shagwaba ko iya shege bane, na tsantsar damuwa ne. Bai hana ta ba, ya bar ta ta yi iyayenta. Ganin yana neman wuce ka'ida ya sanya ya fara lallashinta da gwalagwalan kalmomi da suke nuna kololuwar matsayinta a zuciyarsa. Cikin kukan ne ta ce masa, "Me yasa sai ita zaka aura? Me yasa na shafe shekaru 4 ina bin ka yi min afuwa amma ka ƙi? Ƙarshe sai ka hukunta ni da auren wadda na tsana. Dan Allah baka ji a zuciyarka ka tozarta ni ba?" Da sauri ya ce, "Ni ban tozarta ki ba, domin auren da na yi kaddara ta ne, wanda ko muna tare ba zan iya tsallakewa ba." Ta ture shi ta ce, "Ai kuwa za mu rayu a haka cikin damuwa, domin zuciyata ba za ta huce ba har sai ka yarda ka wulaƙanta ni. Ka yi min hukuncin da ya wuce laifina." Ya sake rungume ta sosai tamkar zai mayar da ita cikinsa, ya ce, "Anya mutum yana tozarta zuciyarsa da rayuwarsa kuwa? Amma tunda shine abin da zai sa ki yafe min, shine abin da zan yi ki dawo min da nutsuwata, to na yarda na wulaƙanta ki, amma wallahi ba intentionally na yi hakan ba. Ki yafe wa masoyinki kamar yadda na yafe miki. Ko na tuna abubuwan da kika yi min, a take nake jaddada cewar Ubangiji ya zama shaidar na yafe miki, ya kuma hane ni tunowa." Da rawar murya ta ce, "Ai ni ko ina son na manta ɗin ba zai yiwu ba. A daɗin kai nawa ne ni kaɗai. Ko me zan yi maka na san babu inda zaka je ka kwana, zaka dawo gare ni. Amma yanzu fa zan dinga raba ka ne da wata muddin rai." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Shi kansa da ya tuna bala'in da ya shiga lokacin da ya ganta da Khalil, sai ya gamsu da ita ɗin jaruma ce, domin shi a kanta ba zai iya shanye abin da take shanyewa ba. Ya dinga ji har zuciyarsa yana taya ta jin ciwon kaddaran nan da ta kutso musu. Ya ɗora bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Daga yau ɗin nan ba zan sake maimaita miki wannan kalmar ba. Ki riƙe ta ta zame miki jagora a zaman da Ubangiji ya kaddara zami." Ya ce, "Wallahi ban taɓa son wata halitta a doron ƙasa irin ki ba. Hajiya ce kawai ta fi ki daraja a duniya ta. Ke nake yi wa so na ƙauna, so na sha'awa, so na bargewa. Wani irin so nake yi miki da a kullum ina tuna ki sama da sau 70 a rana. Ke kaɗai ce nake tuna abin takaicinki, amma sai na tsinci kaina da yin murmushi. Ke kaɗai ce kike yi min iya shege yake burge ni. Ke kaɗai ce macen da idan na kalla sai na tsinci kaina da yawan ambaton alhamdulillah. Ke kaɗai ce macen da idan na taɓa ki baki mayar min da martani ba nake jin ɓacin rai da tashin hankali. Hakanan ke ce macen da nake fata idan na tsinci kaina aljanna na fara tozali da ita cikin jerin matayen da Ubangiji zai bani. Wallahi idan kika cire Hajiya Sa'ada, babu wadda nake jin son sa a raina da zuciyata irin ke da ɗanki." Ya nisa ya ci gaba da cewa, "Ba zan miki ƙaryar bana son Farida ba, ba zan miki ƙaryar ba ta da wata daraja a idona ba. Hakanan kuma ba zan ce miki bana jin daɗin zama da ita ba. Sai dai idan har da gaske zan faɗa miki, ina jiye miki a waye gari Farida ta yi kunnen doki a zuciyata ko ma ta zarta ki, domin ita ɗin mai haƙuri ce, mai kawaici ce. Ta sani na fi son ki, amma ba ta taɓa tayar man da hankali akan hakan ba. Zuciya a ƙirjina take kawai, amma ba ni nake sarrafa ta ba, Ubangiji ne. Annabi kuma ya ce an gina zuciya ne da ƙaunar wanda yake kyautata masa." Jikinta ne yayi laushi tubus ɗin nan, tana gazgata dukkan farcinsa, ta kuma gazgata cewa tana da kafiya da kaifin harshe. Tun ranar da ya auri Farida bata sake jin nutsuwa a zuciyarta a kansa ba sai yanzu. Ta numfasa ta ce, "Shikenan, ka yi haƙuri, zan gyara, zan kuma kiyaye, amma dai ka dinga yi min uzuri a kanka. Bana iya sarrafa kishina. Ka taya ni da addu'a kaji, ka kuma ƙara haƙuri da ni, kar kuma ka buɗe ƙofar da wata macen za ta kamo ni a zuciyarka." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Da sauri ya matsa ya rungume ta, yana jin tamkar an yaye masa wata ƙatuwar masifa a rayuwarsa. Yana jin wata irin salama tana mamaye dukkan zuciyarsa. Ashe wannan ɗaurin da ƙirjinsa ya yi, ashe wannan fargabar da yake tsintar kansa a ciki, duk saboda rashin samun aminci daga wajen Sa'ada ne. A yanzu da ta yarda za su zauna lafiya, sai ya ji tamkar an yi masa bishara ne da gidan aljanna. A fili ya dinga faɗin, "Alhamdulillah, Allah ka sa ƙarshen tashin hankalin da za mu fuskanta kenan. Allah ka sa wannan shine ƙarshen jarrabawar mu." Sau uku tana yin yunƙurin yin magana sai ta kasa. Da ya lura da hakan sai ya ce, "Feel free, faɗa min abin da ke ranki, kin ji?" Ta turo baki gaba ta ce, "Amma dai ka yi min alƙawarin ba za ka haɗa ni zama da wata matar taka ba, kuma yanzu na tabbatar wancan ɓangaren na amaryarka ne." Ya sake riko ta sosai Ya ce, "Ban manta alƙawarin ba, amma sai nake ganin a wancan gidan da kika tsara yadda za a gina shi na yi miki wannan alƙawarin ko? Yanzu kuma ai ba shi ba ne." Da rawar murya ta ce, "Kar ka haɗa ni zama da ita, kar ka bari na dinga ganin mu'amalar ku, za ka iya rasa ni a dalilin ciwon zuciya ko kuma hawan jini na farar ɗaya." Ya ce, "Ina son ki koyi jarumta Sa'ada, ina son hankali na ya tsaya a wuri ɗaya ne. A yanzu da nake matuƙar mararinki, idan na raba ku zan hallaka ne. Ina tabbatar miki zan tare ni a inda zuciyata ta fi so. Shi kuma adalci wajibi ne ka yi wa kowa. Addinin Musulunci addinin adalci ne. Ubangiji ya sani namiji ba zai taɓa raba soyayyar matansa ta zama daidai a zuciyarsa ba. Sai aka ce an masa uzuri a nan, ma'ana bai yi laifi don ya so wata sama da wata ba. Har ila yau shari'a bata ce dole abin da ka yi wa wannan idan ka koma wajen wannan sai ka yi mata irin wannan ba, domin an san ba za mu iya ba. Amma duk da haka sai da Annabi ya yi ta wasiya kar mu jingine mace, mu rataye ta, ita ba sakakkiyar mace ba, ita ba matar aure ba. Dole a rabon kwana, muhalli, abinci da sutura ya zama daidai. Shari'ar Musulunci ta yi wa mata gata da adalci ta yanda ko ba ke aka fi so ba, to ko in dai ana kan tsarin shari'a ɗin ba za a wulaƙanta ki ba. Ya numfasa sannan ya ce, "Ki yi min haƙuri, za ki koma wancan gidan amma ba yanzu ba, ki bari ni ma na koyi jarumtar da zan kiyaye ƙa'idojin shari'a." A hankali ta ce, "To, ba dan taso ba, sai dan kar ta ci gaba da yi masa gardama, yana ganin Farida ce mai biyayya kawai." Ya tsira mata ido yana kallonta, santa sai huda dukkan sassan jikinsa yake yi. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Har yanzu baki huce da ni ba ko? Har yau baki yafe min ba ko?" Murya ba amo ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Har yanzu ban ji kin kira sunana ba. Na sani kuwa idan kina fushi ne kike gatsa sunana don ki nuna min iyakata. Idan kuma ba kya son shiga shirgi na sai ki yi maganar ki ba tare da kin kama sunan ba." Ta zuba masa wani irin kallon da yake kiɗa mashi, tana murmushin da wushiryarta ta bayyana, hawaye kuma ya zubo mata ta ce, "Malam." Farin ciki ne ya darar masa fiye da wanda yake ciki, rabon da ya ji ta ambaci malam a bakinta tun ranar da suka haɗu a gidan ƙarfi kafin komai ya taɓarɓare musu. Ya sa baki ya lashe dukkan hawayenta da yake zubowa, ya yi gyaran murya ya ce, "Nan da kwanaki 6 zaki tare, ranar Juma'a mai zuwa insha Allah. Yanzu mu je ki zaɓi fanica ɗin da kike buƙata, masu harkar ƙawata gida za su zo su shirya miki komai." A hankali ta ce, "Na gode sosai, amma ka bar su domin yanzu ina da kishiya, idan ta gane haka na zo za ta samu dama a kaina." Ya kalle ta ido cikin ido tsawon lokaci sannan ya ce, "Na taɓa roƙonki a shekarun baya, ina so ki ji a ranki ni ma tamkar Sumayya nake a wurinki, ashe baki ɗauke ni hakan ba?" Ta kasa bashi amsa ya ce, "Wallahi Sa'ada, ko wani kika aura zan yi miki komai da uba yake yi wa ‘yarsa, domin ba fa zan yi wa. Lokaci yayi da shi ma zai huta. A yanzu abin da nake ji game da shi ba wai kallon mahaifinki nake masa ba, kallon nawa uban nake yi masa, domin ya min abin da na tabbatar uba ne kawai zai iya yi wa ɗansa hakan. Na yarda da maganar da ake cewa ko baka haihu ba, idan ka yi alheri ga marayu da masu rauni, ka zauna da mutane lafiya kuma ka yi haƙuri da cutarwarsu, to Ubangiji sai ya turo maka wanda zai yi maka abin da ko ɗanka ba zai yi maka ba. Haka nan idan kana da zuri'a, Ubangiji sai baka wanda zai jibanci al'amarinsu ko da baka numfashi. Baffa ubana ne da Ubangiji ya bashi. Komai zan yi wa jininsa a duniya wallahi ba zan biya shi ba. Don haka ki yarda da ni, ko babu aure a tsakaninmu ni ɗin mai yi miki komai ne, mai kuma tsaya miki ne a ko ina." Ya yi shiru sai kuma ya ci gaba da cewa, "Wancan gidan da kike magana a kai, tun ranar da kika ce min filin ki Baffa ya siyar ya bani kuɗi, zuciyata take ta bugu akan na baki shi kyauta, sai dai ban da halin bawa Farida irinsa. Don haka na baiwa Jawad shi, na je an canja takardun, sunan Jawad ne a kai. Idan na gamsu sosai zan iya ware miki, idan na gamsu sosai zan iya ware miki gida. Shikenan sai ki koma gidan ɗanki kafin na samu damar da zan sake yi muku wasu gidajen a jere, amma ko haraba ba zan haɗa ku ba." Karon farko da ta sa hannu da kanta ta rungume shi tana kuka ƙasa-ƙasa, ta tabbatar da gaske malam ɗin nata ne har yau. Ta ce, "Na gode sosai, Ubangiji ya fi ni yabawa. Zan yi ƙoƙari na ban tayar da hankalinka ba, ba zan cuci matarka ta hanyar asiri ko sharri ko zagon ƙasa ba. Lafiyarta da mutuncinta har ma da dukiyarta amana ce a gare ni. Na yi maka alƙawarin ba zan tsokane ta ba, ba zan taɓa mutuncinta ba, ba zan yi shirka don na farraka tsakaninku ba. Na yadda ƙaddarar ka ce ita ma, amma abin da nake so ka yi min adalci shine ni ban iya munafunci ba, I'm straightforward. Ka ja mata kunne akan tsokar da take fakar idan mutane ta yi min, ba zan yi gaba da ita ba, amma kuma babu aminci a tsakaninmu da za mu zama so close. Kowa kawai ya yi harkar gabanta. Jiki na rawa ya dinga faɗin, "Thank you, thank you so much my love." Saboda ba ƙaramin nutsuwa ya samu na saukowarta ba, ya dinga neman tsari da Abin da zai sa ta sake murɗewa. Ya tabbatar har zuciyarsa tsoron fushinta yake yi, tsoron ta birkice yake yi. Ƙarfin hali kawai yake gwada mata idan yana bagarar da ita ko yana nuna mata iyakarta. Bai nemi ya sake taɓa ta ba duk da yana buƙatar hakan. A waya ta zaɓi fanica ɗin da take so, amma MK ya canja mata da masu tsadar gaske. Ta dinga jin tausayinsa, shi kuma so yake yi ya wanke mata zuciya. Ya sani don ta kwantar masa da hankali ne da kuma sanya fahimci ita yanzu ba wannan rayuwar ne a gabanta ba, yasa ta zaɓi masu sauƙin kuɗi. Shi kuma sai ya daure ya siya mata masu daraja sosai tunda yayi ƙarfi a yanzu. Business ɗinsa yana garawa ƙwarai da gaske. Ya mayar da ita gida, suka rabu cikin shauƙi tamkar wani abu bai taɓa giftawa a tsakaninsu ba. Kai tsaye gida ya wuce tunda ƙarfe 5 ta yi. Ya samu Farida a falo ta yi kwalliya ta sha kyau, ga abinci a dining yana jiransa. Ya dinga jin kunyar me zai ce mata kuma yau, tunda yake fita da Sa'a baya cin abincin rana a gida saboda tare yake ci da Sa'ada. Ya dore ya bi ta zuwa dining ɗin, ta zuba masa brown spaghetti da ta ji kayan lambu sai pepper fish a gefe. Ya ɗan ci kaɗan ya ture domin ya riga da ya sha'afa ya ci a waje. Takaici ne ya kunne Farida, idan ta ya ciko da ƙwalla, ya kalle ta ya ce, "Menene yake damun ki?" Da rawar murya ta ce, "Yau kusan kwanaki 10 kenan baka cin abinci na. Jiya jiyan nan ka gama yi min alƙawarin yau zaka dawo mu yi ni tare. Kai kace na yi maka wannan nau'in abincin, na yi maka, amma yanzu gashi ka bar ni da abina." Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Ba haka ba ne, ai dai kin san duk safiyar duniya da abincinki nake karon kumallo. Idan na yi aiki na gaji ne yunwa ta kama ni sai na kasa daurewa na je cafeteria na ci. Amma ki yi haƙuri, zan dinga jurewa." Yana rufe baki ta ce, "Duk zamana da kai ban san kana zuwa cafeteria kullum ba. Sai yanzu ne da kai kome? Na san abin da nake yi fa. Ina sawa abin da nake so ido fiye da kaina. Kullum idan ka cire kayanka kamshin turaren Gogel nake ji saboda na sani matarka ce kuma cike kake da ɗokin sake dawowar ku abu guda. Amma kuma shikenan sai abin ya zama ba waiwaye, tun yanzu kake son sai dukkan rauni na ya bayyana? Ka yi ni a wajenta, ka dawo min gida a gajiye, da ka kwanta shikenan sai barci." Ta faɗa da muryar tana rawa. Sanin da yayi da ita ba mai ƙorafi ba ce, sai ya gano lallai ya nemi ya kai ta bango. Ya sani kuma da gaske ne ya watsar da ita a wannan tsokun. Don haka ya sassauta murya ya ce, "Very very sorry my dear. Ko kaɗan ba abin da kike nufi ba ne, amma tun da na ɓata miki ki yi haƙuri ki sake yi min afuwa da uzuri. Ubangiji ya yi miki albarka, ke mai haƙuri ce ko mai fahimta ce." Da haka ya lallaɓa ta ya ja ta bedroom, second round ɗin da bai yi da Sa'a ba da ita ya yi. Sai dab da magariba sannan suka samu kansu. A gurguje yayi wanka ya wuce masallaci, yana jinjina wa duk namijin da yake da mace sama da guda ɗaya, yake kuma tsaye don yayi adalci. Sai da ya dawo ya faɗa mata Sa'ada za ta tare ranar Juma'a mai zuwa, ita kuma za ta tare Juma'a ta sama. A ranta ta ji ita ya kamata ta fara tarewa tunda ita ce suke tare, bai kamata a ce ita ce za ta je ta tarar da Sa'ada ba. Shi kuma yayi hakan ne don ya tabbatar da Sa'ada ce uwar gida ba don wani abun ba. Amma sai ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Ran Laraba aka gama shirya komai a ɓangaren Sa'adatu, duk irin tsari da haɗuwa wurin ta ya kai a ko ina kuwa, domin ba ƙananan kuɗaɗe aka fitar ba. A ranar dai ta Laraba, Sa'ana zaune a tsakar gidansu babu hijabi a jikinta a dalilin inna ta je unguwa. Babu zato ta ji sallamar innarsa a tsakar gidan, gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta hau duba duban hijabinta a sha ɗaki ta bar shi. Zabura da waige-waigen da take yi ne ya ja hankalin inna, ta tsira mata ido, take ta gano abubuwa masu yawa da suka sauya tare da ‘yar tata. Ƙirjinta ya yi matuƙar cika, sannan ta yi fari fat ta ɗashe tamkar mai shafa man bilicin. Sanin da inna ta yi duk kwalliyar Sa'a ba ta yarda ta canja launin fatar ta. Ta kalla fuskar ta tana ganin yadda ta ɗanyance, alamun dai mai shigar ciki ƙarara. Da bas inna ta zauna tana salati, ta jima tana kokawa da numfashinta sannan ta ce, "Mafarkina ne zai tabbata iya, ko kuwa yanzu ma mafarkin nake yi?" Da matuƙar kunya Sa'a ta ce, "Wani irin mafarki kike magana inna? Kul kika yi min iya shege iya, aikin san dai me nake nufi. Miƙe tsaye na ganki sosai." Ta ki miƙewa sai ɓoye jikinta take yi. Salati sosai inna take yi tana cewa, "Ni dama na daɗe ina mamakin yadda aka yi kika sako har kina nuna zaƙuwarki akan ki tare, dan munafunci har kina ce min wai saboda ra'ayina zaki yi haƙuri ki tare ko babu kayan ɗaki. Ashe ke kin tare ma kawai ankara ne ban yi ba. To yanzu sai ki faɗa min lokacin da kuka kunsa cikin don a san ko auren naku ba mai yiwuwa ba ne." Da rawar murya Sa'a ta ce, "Haba inna.
Yanzu sai ki yi tunanin zan iya wannan ta'asar? To ina zan sani tun daga ke har mutarin ba mutunci ne da ku ba balantana kunya. Wato shi yasa kullum sai kin san yadda kika kirkiro fita ko dai da sunan zuwa gurin aiki ko wani uzurin da ba za a hana ki fita ba. Oh, ni ina zaune an mayar da ni garmaho. Ko a ɗakin nan kuka yi cikin ne ban sani ba. Kuka Sa'ada ta saka sosai tana jin wata irin kunya tamkar ta tsaga ƙasa ta shige. Ta kasa magana tana jin haushin MK da ya janyo mata wannan mozantar a idon uwarta. Ana cikin haka Baffa ya shigo ya ce, menene ya samu uwata take kuka har da hawaye? Kukan iskanci take yi, ba dama ta yi ba daidai ba, a yi magana sai ta ɓare ja'iran bakinta ta yi ta kuka tamkar yarinya kankanuwa. To me ta yi da ba za ki iya haƙuri zuwa jibi ta tafi ɗakin ta ba? Ita ma hankalinta sai ya kwanta ko? Ta ce, ciki ne fa da ita. Daga na tambaye ta yaushe suka yi cikin dan a san matsayin auren su shine take wannan gursheƙen kukan. Na da ke ta ne? Ke kam wallahi kin ji kunya. Ba dan ni na haife ki ba, da tuni kin bakanta na idan duniya. Kunyar da Sa'a take ciki ta sake ninkuwa, don haka ta sake ƙara sautin kukanta don ta kawar da su daga sake kunyata ta. Ai kuwa dai Baffa ya ce, to ai a hankali zaki bi ta, ni na gazgata iya ba za ta kunyata mu ba, ba ta yi shashanci a ƙarancin shekarunta ba, balantana a yanzu da ta yi hankali. Na kuma shaida mu tari ba zai ha'ince ni ba. Wani farin ciki ne ya kama Sa'ada. Tana gazgata MK da ya ce Baffa babansa ne ba nata ba. Inna bata gazgata ta ba, amma Baffa ya shaide ta ba za ta yi zina ba. Haka ya shaidi Motari ba zai lalata masa ɗiya ba. Kuma hasashen Baffa shine gaskiya. Kawai inna mafarkin da ta yi ne yake sa ta wasuwasi. Ya sassauta murya ya ce, yi shiru ki yi min bayani kin ji? Ta kasa cewa komai saboda tsananin kunyar ta tsinci kanta a ciki. Ya juya ya fita yana cewa, yanzu nan na hango shi ya zo unguwar, bar na je na ji daga bakinsa. Ganin Baffa ya fita ya saka inna ta ci gaba da sababinta. Munafukar banza, kika dinga cika bakin ba kya son sa. Kika dinga yaudara ta da cewa wai ba za ki tare babu kayan ɗaki ba. Ashe kina zagayewa kuna abin da ranku yake so saboda tsananin fitina da rashin kunya ko? Daga ganin yadda kika aune na san cikin nan ya kwana biyu a jikinki. Oh, ni Salamatu ina ganin halin yau. Sa'adai babu baki sai kuka. Baffa kuwa shagon MK ya je ya kira shi. Cikin nutsuwa sosai ya ce, Mutari, ka ce min Juma'a iya za ta tare ko? Kai tsaye ya ce, eh Baffa. Ya numfasa ya ce, yanzu na shiga gidan na ji wani irin al'amari da ban fahimce shi ba. Na tarar da iya da gyatumarsa a halin ɓacin rai saboda ta fahimci tana da juna biyu. MK ya miƙe da sauri, zuciyar Babba ta buga, a tunaninsa kaɗuwa ya yi da jin maganar saboda ba shi da alaƙa da cikin. Da azama Baffa ya ce, ina za ka? Nutsu ka saurare ni, ba ka da alaƙa da cikin da yake jikinta ne? Ya koma ya zauna babu kunya ya ce, haba Baffa, ni fa zabarar da na yi zuwa zan yi na fahimtar da inna ta daina yi mata faɗa, ni za ta yi wa tunda ni ne babba, domin na san kai za ka shaide ni ba zan yi lalata da jininka ba. Amma sai na ji kana tambayar ko ba ni da alaƙa da al'amarin. Kawai a yi haƙuri Baffa, abin da za a kalla a samu nutsuwa matata ce, na kuma shaida akan ƙa'ida komai ya faru. Hankalin Baffa ne ya kwanta sosai sannan ya ce, to Allah ya rufe asiri. MK ya miƙe yana cewa, yau ba doguwar hira Baffa, na ji kunya ba kaɗan ba. Murmushi Baffa ya yi tare da cewa, jairin yaro, da kana jin kunyar ai da baka yi abin da kai ba. Ya rufe shago ya koma gidan ya tarar har lokacin inna na zuba wa Sa'ada sababi da gorin ta ji kunya. Ta yi ciki a gida, ita kuma sai kuka take yi tana jin takaicin abin da MK ya janyo mata. Baffa ya ce, mayar da wukar Salamatu, ba ta hanyar banza suka same shi ba. Ni dama ina da kyakkyawan yaƙini a zuciyata ba za su yi hakan ba. Takaici ne ya kama inna ta shige ɗaki ta bar shi da iya, tana jin irin rarrashinta da yake yi, tamkar ba abin a yi mata kashedi ta yi ba. Ranar Juma'a MK da kansa ya zo ya ɗauki Sa'ada a mota sai kuka take yi. Sai da suka zo ƙofar famfo ya ce, fi sabilillahi kukan nan na menene haka? Na roƙe ki kar ki ɓata min rai. Tara saura suka isa, ta ga irin daular da aka shirya mata. Ta rungumo shi tana ta faɗin thank you malam. Ya ce ki yi haƙuri ban samu damar yi miki lefe ba wannan karan ma, ki bi ni bashi, idan komai ya daidaita zan yi miki insha Allah. Kwana suka yi cikin farin ciki mai yawa. Haɗin kai da soyayyar da Sa'ada ta nuna wa MK ya sa ya dinga hawaye ba tare da ya san yana yi ba. Da sassafe ta tashi ta shirya masa irin kunun gyaɗan da ta san yana so tare da wainar rogo mai daɗin gaske. Ya tashi ya ganta ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigar shadda wadda ta karɓe ta. Cikin jikinta ya ƙara yi mata kyau sosai da yarinta. Ya dinga kallonta a Zuciyarsa sai faman godiya ga Ubangiji yake yi. Ta ce, "Wannan kallon fa? Ka tashi ka yi wanka ka zo mu karya, don ni wallahi yunwa nake ji." Ya duro daga gadon yana cewa, "Mu je ki taya ni kin ji?" Ta ce, "Ni na riga da na shirya, don Allah ka yi sauri ka fito." Ya wuce ban ɗakin tare da cewa, "To ranki ya daɗe." Cikin kwanaki ukun da ya yi a gidanta wanda shari'a ta bashi, ba ƙaramin soyayya ya nuna mata ba, babu irin rawar jikin da bai yi mata ba. Shekaru 7 da suka shafe cikin tashin hankali da baƙin ciki sai da ya wanke musu a cikin wannan kwanakin. Har Sa'ada take mamakin maganar Inna da ta ce idan ta yarda da shi kafin ta tare ba zai yi ɗokinta ba. Ga mamakin MK, ranar da zai koma wurin Farida yini yayi cikin zulumi kada Sa'ada ta botsare, amma har ƙarfe 6 na yammaci tana biye masa suna harkar arziki. Da zai tafi ya rungume ta ya ce, "Idan na yi sallah zan wuce gidan Hajiya, zan kai ta unguwa, wataƙila kafin na dawo kin yi barci." Ta ce, "Babu damuwa, ma haɗu da safe." Daɗi ne ya kama shi ya dinga kisan ɗinta, suka rabu lafiya ƙalau. Yana murnar addu'ar da yake yi mata na samun sauƙin kishi ya fara ganin tasirinta, yayin da ita kuma tana sallah tana kuka tana roƙon Ubangiji ya sassauta mata kishi, ya bata jarumta da haƙurin danne shi. Kwananta 4 wata babbar motar ɗaukan kaya ta zo shaƙe da kayayyaki. Yini guda aka yi a ɓangaren Farida har washe gari suna fama. Ranar Juma'a kuwa, wanda ya daidai da satin sa'a ɗaya a gidan MK, ya ɗauko Farida da kansa kai tsaye ɓangaren Sa'ada suka yada zango. Cikin ƙarfin hali ta karɓe su, ta gabatar musu da ruwa da lemu har da abinci. Cikin son ƙulla alaƙa a tsakanin su MK ya ce, "Kin zuba mana abinci tare, ke kuma kin koma gefe, ɗauko cokali kawai mace tare kin ji." Ta daure ta ce, "Na riga da na ci tun ɗazu." Kallonta kawai yayi ya gane bata ci ba, sannan kokawa kawai take yi da zuciyarta, don haka sai ya miƙe ya ɗauko mata spoon ɗin da kansa. Ta karɓa, suka ci abincin dukkaninsu a plate guda. Ba magana sai karo tsakanin cokula da plate. Sai da suka kammala ya yi musu addu'a, sannan ya roƙe su arzikin su zauna lafiya da juna. Bayan ya tabbatar musu zai yi iyayensa wajen yin adalci a tsakaninsu, ya tabbatar musu da cewa dukkaninsu yana son su, don haka babu wacce zai musgunawa da gangan. Ranar da aka samu akasi ya ɓata wata, to ta yi masa uzuri, yau da gobe sai Allah. Sannan dole idan ana tare dole za a fuskanci matsaloli. Sai dai kara bari matsalar ta yi girmar da ba za ta gyaru ba. Ya numfasa ya kalli Sa'ada da kanta yake ƙasa, ya sassauta murya ya ce, "Sa'ada." Ta ɗago ta kalle shi sannan ta ce, "Na'am." "Ku faɗa min tsarin da ya muku wurin rabon kwana." A sanye ta ce, "Farida, faɗi yanda zai yi miki." Cikin nutsuwa Farida ta ce, "Majority an fi yin kwanaki 2, don haka mu bar shi kawai hakan mu ma." Ya sake kallon Sa'ada ya ce, "Hakan ya yi miki?" Ta amsa da eh a hankali. Ya sake yi musu nasiha tare da shawartar su su sanya wa ransu zaman ibada za su yi. Yin ibada tsaftatacciya kuwa sai mai haƙuri mai kuma imani da gaske. Ya miƙe yana cewa Sa'ada, "Mu je ki yi mata rakiya kin ji." Ta bi su ba dan tana so ba, sai dan kar ya ga gardamar ta. Da gaske ta ɗauki aniyar canji. Suka isa ɓangaren Farida da ya ƙawatu da kaya na garari. Duk inda Sa'a ta yaba da haɗuwar ɓangaren ta, da ta ga yadda aka narka dukiya a wurin Farida sai da ta girgiza matuƙa da gaske. Jikinta ne ya sake mutuwa. Bata fi mintuna 5 ba ta miƙe tare da cewa, "Allah ya sanya alkhairi." Ita ma Faridan ta miƙe tana cewa, "Zo mu shiga mu ga gidan sosai mana." Akan dole Sa'a ta bi ta, ta ga ɗakunan da suke falon, wanda ɗaki ɗaya daga ciki ta tabbatar Jawad aka shirya wa shi. Akwatunan da ta gani guda uku masu tsadar gaske ya tabbatar mata kayan faɗar kishiya MK ya yi mata, amma ita ko akwati ɗaya bata samu ba. Sai dai take ta tuno miliyoyin da ya kashe mata, sai ta yarda ta kuma gane ba laifi yayi ba. Ta riga da ta gamsu MK bai kai ƙarfin da zai zuba irin wannan kayan ba, ta kuma yarda idan har yana da kuɗin yin hakan to ita zai fara siyawa. Suka gama da ɗakunan suka yi kicin da yake shaƙe da na'urorin zamanin da ba za su lissafu ba. Sa'a ta yarda ta shiga ɗakunan su na cikin korido wanda ta tabbatar sai ya ninka na falon ƙawatuwa. Tunda ɗakunan Farida da MK ne, har bakin ƙofar Farida ta rakota sannan ta juya, ganin MK na waje ta sani rakiya zai yi mata. Tunda wurin Farida yake ita ce mai girki a ranar. Sa'ada tana ganin MK ta wuce shi fu tamkar bata gan shi ba. Ganin haka ya bi ta yana kiranta amma bata tsaya ba har suka isa ɓangaren ta. Ta zauna a falo ta fashe da kuka, jikinsa na rawa ya riƙo ta. Ai kuwa ta dinga dukansa ta ko'ina, ganin dukan ba mai illa ba ne sai ya sunkuya mata sosai ta yanda za ta ji daɗin dukan nasa. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta bar shi, shi kuma ya janyo ta ya rungume. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.